Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin firin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 16 ga watan Rabiul Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce daidai da 19 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa. A yau ma dai ɗauke yake da shawara zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da ma gwamnatin CNSP baki ɗaya. A shafinsa na biyu kuma za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da bayanai kan irin ayyukan da gwamnatin CNSP ta yi, musamman abin da ya shafi batun gidan likita, man fetur, siminti da kuma batun canja sunayen tituna da kuma wuraren tarihi daga sunayen da suke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka zuwa mutane masu daraja 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar. Cikin girmamawa, Muhammad Ataka ya yi yabo da kuma godiya ga jagoran talakawa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, sannan kuma ya dogon sharhi bisa shirin da kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje suka yi bisa duk waɗannan ababen alkhairai da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatar domin alura a gane. A shafi na gaba za ku ji yadda Muhammad Ataka zai maganta akan sabon ƙudurin da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya saka wa hannu na hana fita da cimaka, gero, dawa, shinkafa, masara, alkama da sauransu zuwa ƙasashen ƙetare, amma banda ƙasashen AES, Mali da kuma Burkina Faso. A shafi na kusa da na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara ya batu akan wata ziyara da wani na hannun daman shugaban ƙasar Senegal ya kai wa shugaban ƙungiyar AES kuma janar a yanzu, wato shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita. Tabbas Muhammad Ataka ya yi sharhi bisa wannan al'amari domin a lura a gane. A ƙarshen ƙarshe dai cikin shirin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka kamar yadda ya saba ya yi muhimmin kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar, maza da mata, yara da manya, domin ci gaba da kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP da kuma jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, sakamakon jan aikin da suke nan suna yi domin maido da jamhuriyar Nijar turba madaidaiciya da zai zamto duk wani ɗan ƙasa ya amfana. To wannan kenan. Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya kuma kare mu da karewarsa, ya kuma tsare mu da sharrin masu sharri, ya kuma tabbatar da mu akan turba ta gwagwarmaya domin tabbatuwar ci gaban ƙasashenmu. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi tare da Muhammad Ataka. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararra domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Mu lura mu gane, kamar yadda Kabiru ya gaya muku, 19 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Na farko, kabar ni in isar da godiya ta ta musamman ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, saboda shi ya kamata a fara gode ma. Shi ne ya kamata ɗan adam duk ya dinga gode ma kamin ya gode ma wani.
wanda ya bani isasshen lumfashi ya nuna mun wannan safiya ta ranar Subdu a cikin wannan filin Mu Lura Mu Gane. Mon Général, barka da safiyar asibiti. Mon Général Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka, ya tsare ka bisa kan duk wasu makiya, bisa kan duk wani makirci da ake so a kulla maka daga nan cikin gida da kuma ƙasar waje. Na faɗi haka, kuma ba zan gajiya ba da faɗin haka kulliyomin na fara wannan shirin nawa. A ci gaba da faɗin abin da aka ga dama. A kulliyomin wannan safiyar ta asibiti na fara wannan shirin nawa na Mu Lura Mu Gane. Za ni jinjina maka hannu, in jinjina ma sauran abokanka su 14. Saboda wani ban kilga ku ba, mon général, wallahi mon général, ban kilga ku ba. Wani ne wai daga can yake cewa su ku 15. Ni kuma na ce to na yarda da ku 15 ne. Ku dai CNSP, waɗanda a yau ku kuke nan kuna maido ma Nijar darajarta. Ku ne a yau kuke nan kuna maido mana abin da muka rasa shekara kusan 60. Dole ne in fara shirina da ce maka na gode, mon général. Wai a makamina na ɗan Nijar nake magana. Haifaffen Nijar. Agadas aka haife ni. Ku ɗauki carte du Niger. Ku diba ku ga ina ne Agadas take a Nijar. Ku ɗauki kartikin Nijar, ku diba Agadas ina ne take a jamhuriyar Nijar. Nan aka haife ni. Tsakar Nijar tsaka. Daga Agadas kafin ka fita Nijar, in za ka taya ƙasar Algeria, kana ini, kana kwana. Idan ka ce ta wajen Libi za ka fita, kana kwana 2. In ka ce ta wajen Chadi za ka fita kuma kana ini kwana 2. Idan ka ce ta wajen Burkina sai ka ratsa Yamai ka tafi, kana kwana 2. Kenan daga Agadas kan ka bar Nijar ma kana kwana 2. Kenan a matsayina na ɗan Nijar haifaffen garin Agadas, ba abzinan Agadas, nake cewa mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Na san abin da nake faɗi. Wata shekara muka yi balaguro da wata tawaga da ta fito daga birnin Yamai. Minister ne na wani minister ne ya zo Agadas. Muka tafi tournée da préfet Agadas, a lokacin nan yana commandant Banyu Baidu. Muka kama hanya za mu tafiya Bilma, su Shirfa da wasu sauransu. Kun san a lokacin nan direbobi daga Yamai ake kawo direbobi, suna cikin Land Rover V8. Muka tashi daga Agadas, mu kuma muna cikin Land Rover, muka tafi. Da muka zo wurin iccen nan da ake ce ma Arbre du Ténéré, kun san ko me Arbre du Ténéré ko? Yawa. Ina shi cikin direbobin nan na ministère de, kun san ministère a Yamai suna da direbobi wanda ba su san Sahara ba, ku gafarce ni, ku gafarce ni. Da muka zo wurin Arbre du Ténéré, wani ɗan uwana Bazabarme, ina wasa da shi, muna wasa, kun san ya ce, "Ai gide irkoy ga. Hey, iri wo Niger din, Niger no iri go, wala man ga no iri go?" Aka ce mishi, "Wallahi sohõ day no ni go Niger wo bo. Sohõ day no ni go Niger." Aka ɗauko carte Niger aka buɗe mishi, aka ce, "Kaga inda kake, Arbre du Ténéré, kana tsakan Niger. Sohõ day no ni go Niger bo, albora. Suuru me. Ma si humburu, Bazabarme, kakka ji tsoro, ɗan uwa abokin wasa." Allah kuwa. Ma si humburu, sohõ day no te Niger bo. Arbre du Ténéré aka gwada mishi, yanzu ne kake gida. Fu no ni go, albora. Ma ni si lakkal tunandi. To, madalla, ay wo, ay humburu me, ay miila kaŋ iri si Niger, wallahi Niger day no ni go. To, wai shine nake so in tuna muku. Mon général, ababe da dama da kake nan kana yi. Wallahi summa tallahi. Yanzu da nake magana ma gashin jikina ne ke tashi saboda Ina jin ƙarfin magana ne. Saboda wani abu ne Cani yake yi wanda dole ne idan ka yi magana ma za ka shi ƙarfin magana, babu ƙarya a cikin abin da za ka faɗi. Babu ƙarya ko kaɗan a cikin abin da nake faɗi. In na faɗi irin ababen da Cani yake nan yana yi ma yana yi yana, sai kaga ina jin ƙarfi. Tunda akwai hujja. Ba ni kaɗai ba ne ke magana, watakila ni ina wuce gona da iri, ina sa gishiri da wani aron masifa ba aron mashin nan da sauransu. A eh, haka ne. To amma jama'a mu lura mu gane. Idan aka yi a ce an yi a kwanan nan guda biyu, kun san ni ba na tsaya bisa kan talabijin ta Nijar ko kuma abin da 'yan Nijar suke faɗi. A'a, ina bibiyawa ne a ƙasashen Afirka in saurari abin da 'yan gwagwarmaya masu kokowar samun 'yancin Afirka a Pan-African suke faɗi. Billahi lazi a kwanan nan duk hankalinsu ya tashi. Suna nan suna jinjina ma Cani hannu da gwamnati. Bisa kan wannan abin da muka yi fata kuma Cani ya ji kukanmu, ya ji kiran da muka yi. Na sake ma hanyoyi da wurare da dama suna, a yi zanen, a sake zanen suna. Jama'a ta kaka ne a cikin jamhuriyar Nijar a garin Yamai a ce wani titi sunan shi Francophonie France, ko kuma wani wuri a ce General de Gaulle, de Gaulle da ya mana walakanci, Faransa da ta mana walakanci. 'Yan gwagwarmaya Pan-African suna nan suna cewa wallahi jama'a ku tashi, Nijar tana nan, Nijar tana nan tana nuna ma Afirka abin da ya kamata Afirkawa su yi. Wannan shine 'yanci. Ina kake da 'yanci in wani titi ne aka yi gashi da sunan wani ɗan ƙasar wata Faransa? Wannan abin ya sha mana farin jini har ba iyaka. Mon General, Allah Ubangiji ya tsare ka. Shi kaɗai ne kuma ya iya tsare ka. Zan ci gaba da faɗin haka. Saboda kulliyomin kana ba mu mamaki. Kowane mako, kowane wata kana fuddo ababe wanda ba mu kaɗai ba a Nijar, a Afirka ana mamaki. To wallahi, yanda kake faranta ma 'yan Nijar rai a yau, ba abin da zai samun ka sai abin da ya fito daga wurin Ubangiji madaukakin sarki. Kamar yadda na saba faɗi kulliyomin. Jama'a, 'yancin Afirka yana nan yana faruwa yana ci gaba, kuma jamhuriyar Nijar take nan tana nuna shi. Jamhuriyar Nijar ta fara wannan bayan Allah da suka sa ransa a gaba, suna nan suna ababen mamaki. Cani, Allah ya tsare ka. Mu lura mu gane. Yanzu tun da na ida bismillah ta, ina da kira guda ɗaya da nake so, kuma fata ce nake kusan kulliyomin ina da abu guda da nake so in gaya ma mon general, saboda na fidda shakka ana saurare kuma za a gaya mishi, kuma na fidda shakka watakila shi kan kansa zai saurara ya ji. Yau abin da nake fata ɗaya ne, saboda ba zan tafi nesa ba, zan tsaya a nan garin Yamai. Saboda Yamai duk duniya babban birnin ƙasa shine madubin ƙasa, saboda shine da an zo aka sabka za a ganin fuskar ƙasa. Idan aka zo babban birni aka ga wani abu wanda bai da kyau, sai a huta a ce ai mun je ƙasan nan ba ta da kyau, ga ta kaza ma ce, ga ta ga kamar ta, ga kamar ta. Eh, abin da nake fata mon general, duk abin da za ka yi ka sake ma birnin Yamai fuska, ka sake ma birnin Yamai fuska. Ka naɗa babban gwamnan region na Yamai, General Asman baya wasa. To amma shi gwamnan jiha ne. Yanzu shi wanda ke kula da birnin Yamai ya motsa. Abin da nake nufi a nan mon general shine don Allah in ana iya Yamai a sake mata fuska. Saboda duk wanda ya sauka daga filin jirgi zuwa présidence ko ya zo gari, kun san yana ratso wannan babban hanya. An gyara ta, an yi abin da aka yi, amma akwai ɗan tangarda a gare ta. A lokacin da ni na je na gani, Sake kwaskwarima, mon général, a gyara. A gyara. Ya zamanto wurin nan yana da haske. Ya zamanto an fidda shara ko ina a hanya. Ya zamanto da ka fito filin jirgin Diori Hamani Yamai, ka shigo capitale, a san ka shigo capitale kin jamhuriya. A gyara kuma hanya zuwa bureau président. Wannan, mon général, ina fatar ganin haka. In Allah ya sa na koma Yamai na je, ban ce ba yanzu ko yaushe ko da yaushe dai, ko ma ba dan ni ba. Mu ga Yamai ta zama Yamai capitale wadda kowa idan ya zo zai gani ta tana walƙiya. Mon général, ka iya yin haka, kuma ka fi ƙarfin haka. Mu lura mu gane. Minti 11. Kun san kowane lokaci nikan ɗauki minti 10 in ba mon général. Jama'a, kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Yanzu shafi na biyu. Abinda wannan gwamnatin ya yi na mamaki baya da iyaka. Kun san da an rage kuɗin mai wanda ake sha a famfo, musamman na motoci da babur? Kun san da an rage kuɗin zuwa magunguna gidan likita? Kun san da an rage kuɗin siminti na gini? Wai kaɗan ne na gutsuro da ababen da aka yi. To amma sharhin da nake so in yi shine abin mamaki. Saboda Allah da Annabi, a cikin wannan ababen guda uku, kun ji kafofin watsa labarai na ƙasashen waje ko ɗaya sun ɗauko zancen ga alheri da aka yi, ga abin alheri da CNSP ya yi? Ba a faɗi. Ba a faɗi. A shekaran jiya, shugaba Tiani ya buɗe wani babban wuri inda nan gaba za a dinga waton yin binciken wannan babban malati a duniya wanda ake ce ma cancer. Babban na'ura. Kun ji dan Allah dan Annabi jama'a, kun ji dan Allah dan Annabi, wata ƙasa ta faɗi? Kun ji kafofin watsa labarai na ƙasashen waje sun yi magana akan haka? Wai dan mu lura mu gane. Kullu yomin idan wani abin alheri ya faru a ƙasar mu, a ƙasashen nan namu ma guda uku na AES, babu kafofin labarai ko ɗaya na ƙasashen waje wanda za su ɗauko su yi magana. Turawa. Wataƙila akwai wakilan sashen Hausa na wasu ƙasashe da suke nan suna ɗan abin nan, amma idan ka dibi su Turawan ko zancen ba su yi. A ba su zancen. Amma da an yi wani ɗan abu katak, sai su tashi su bincika su ce, kai babu lahiya, an kashe mutane kaza gari kaza. A jamhuriyar Nijar da AES babu kwanciyar hankali. Tunda mu Faransawa muka bar ƙasar yanzu, billahi lazi bala'i ake nan ana yi. Ana nan ana ta kashe mutane, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Abin da suka iya faɗi kenan. Suna so su ji a yi abu, abu kaɗan su tashi su ƙarya. Amma abin alheri ɗaya in an yi a cikin ƙasar mu, wallahi ba sa faɗi. A shekaran jiya su yi magana, amma saboda ta musu zahi. Mun yi wani abu da ya sa ta musu zahi. Da muka sake sunayen hanyoyi, da muka sake sunayen hanyoyi, wanda muka ɗauko zancen mun hudda sunayen ƙasar Faransa. Gwamnatin CNSP ya ɗauki alkawali yanzu mun hudda sunan duk wani Général de Gaulle. Wani Montrier, wani wane ne. Muka sa sunayen su Sankara. Muka sa sunayen mutane masu wanda suka yi koko ci gaban Afirka da 'yancin Afirka.
Jibo Bakari. Ni wallahi a tsawon rayuwata daga baya ne na san irin abin da Jibo Bakari ya yi. Yanzu ne Jibo Bakari aka huɗu. Ashe bawan Allah ga irin kokowa da yi, ya ma sa a lokacin ba su kashe shi ba, ya ci gaba da sawaba. Akwai su Nkrumah, su Sékou Touré, su Lumumba. Wannan su ne. Amma ta musu zahi dan shi suka ɗauko zancen wai a Nijar, gwamnatin Nijar ya sake sunayen hanyoyi. Shi kenan fa abin da suka faɗi. Amma su fito su yi magana, su ce gashi, gashi, gashi an yi abin alheri, ba sa faɗi. Suna neman mugun abu kawai su fito su yi magana. Jama'a, mu lura mu gane, mamaki bai ƙarewa. A tsawon shekara 1 da wata 4, ababen da wannan bayan Allah suke yi baya da iyaka. Shine wannan shafi na uku. Kun ji wani kudiri da aka sa hannu bisa kansa, wanda nan gaba an hana fitar da duk wata cimaka zuwa ƙasashen waje, sai ƙasa uku, ƙasa biyu wanda muke hulɗa da su, wanda muke tare da su, wanda muke cikin tukunya ɗaya, ƙwarya ɗaya tare da su, Mali da Burkina, ƙasashen AES. Cimakar da aka ce ba ta ƙara fita a yi a fita da ita a saida ta, hatsi, masara, shinkafa, alkama da sauransu. Jama'a, baka ci ka ƙoshi ba kai kan kanka. Abin da ka aje ma iyalinka sai ka ce bari in raba tsaka, in ci wannan, in tai in sai da wannan. Mu lura mu gane. Mataki ne wanda yanzu ne ya kamata mu yi la'akari, mu lura mu gane wai me yasa gwamnati ya ɗauki wannan matakin. Zan ba ku wani misali, example, ba ƙarya ba ce zan yi, kuma ba sheri ba ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba sheri ba ne. A cikin yarinta ta ina Agadas. Ana rashin abinci. Ana rashin abinci sosai a Nijar. Agadas ba a yi rashin cimaka ba. Agadas akwai hatsi, masara, dawa. Saboda manoma na Gusum. Ku saurari abin da nake faɗi ba. Billahi lazi ba ƙarya ba ne ba. Wannan an yi shi ne a rayuwata, gabana aka yi shi. Agadas ba ma noma, ba a noma. Makiyayan Agadas suka yi oda. Manoma na Gusum, su Maradi da Zinder suka kawo duk wata hatsi da dawa aka kawo Agadas aka saida. Radda aka yi rashin cimaka, abinci babu. Daga Agadas ake zuwa ana ɗauka ana kaiwa Gusum. Kun lura kun gane da abin da nake nufi? Ba ƙarya ba ce ba. Wataƙila waɗanda suke da yarinta su ne za su ce ban san abin da nake faɗi ba. A'a, wannan abin an yi shi ne tun da. Aka ɗauki abinci a Agadas aka aika Gusum. Ku yi mamaki, ta kaka jihar da ba a noma a ɗauki abinci, saboda abinci aka kawo arewa aka saida kaf. Saboda mutane suka ɗauki abincin da ke gare su suka raba, suka kawo duk suka saida. Mu kuma makiyaya duk muka saye muka aje, aka aje, aka aje, aka cika mangaza. An yi haka. Wallahi an yi haka. Shine a yau gwamnati ya duba ya gani. Ta kaka mu kanmu abin da muka noma za mu tashi mu ce a'a, bari mu aje rabi nan mu kai saura ƙasashen waje. Ya ka muna nan muna kokowa ta tabbatar da mun sami isasshen cimaka a ƙasar mu. Kun ga irin walakancin da Benin ta mana a kwanaki. Wai Benin ta ce wai yanzu masara sam ba ta ƙara fitowa daga Benin a kawo Nijar. Ba ma so. Ba ma so. Mu ma yanzu masaran mu za mu riƙe ta.
Ƙare. Hatsi, masara, shinkafa fara da kowace wace shinkafa da alkama babu. Amma Mali da Burkina su kaɗai ne. Su ma haka za su yi idan suna da mu za mu saye. Mu ukun nan mun isa kanmu, wallahi summa tallahi, mu ukun nan ƙasashen nan mun isa kanmu. Ba ma ƙara neman cimaka ga China ko Pakistan da sauransu idan mu ukun nan muka haɗa kanmu. Autosuffisance alimentaire da ake cewa, wato tabbatar da isasshen cimaka wadda ba za ka nema ba gobe. Tun ba yau ba muke jin wannan. Tun da muka samu indépendance, 'yancin kanmu, muke jin autosuffisance alimentaire. Yaushe ne za a ce dai a yau Niger dai ba ta neman oda abinci ko ina daga wata ƙasa, Niger za ta ci da kanta da kanta? Allah Ubangiji ya ma CNSP albarka. Ababe ne suke nan suna fitowa, mu a rayuwar mu a da ba mu san da wannan ba. Ashe muna cikin duhu. Sai Allah ya kawo mana mutane a yau masu tsinkaye waɗanda suna nan suna abin mamaki. Kuma manoma su kwantar da hankalinsu aiko, tunda gwamnati ya ce za su ci riba. Duk abin da aka noma gwamnati za ta sai ta baka kuɗin ka inda ya kamata, za ka sai da abin da ka yi zufarka, za ka samu ribarta. Wannan shine babban abu ɗaya cikin da yawa da nan CNSP suke nan suna yi. Jama'a, idan an yi a ce an yi, ko ba ka ƙamnan mutum, idan ya yi wani abu ka faɗi. Ba na gajiya da cewa ni ina mamaki a rayuwata. In ji mutum ya tashi da safe yana zage-zage. Me aka yi? Menene aka yi? Billahi lazi ko ba ka ƙamnan mutanen nan. Shekara 1 da wata 4. Ni in ba tsoron ƙarya ba sai in ce abin da suka yi ya yi wanda aka a shekara 10. Ya to, tunda a shekara 1 da wata 4 talakawa ke murna, tabawa kaɗai ake ana ta murna. Sai a ɗauki décision ba a mako ɗaya a yau a Niger. Mutanen nan ba su hudo da wani abin mamaki ba. Ba a wata ɗaya a Niger ba ka shi wani abu fur na mamaki a huto ba. Non. S'il vous plaît. Idan an yi a ce an yi. To, mu lura mu gane. Mu da ke magana ba za mu gaji da magana ba. Kuma duk wanda yake so ya yi magana ya faɗi abin da ya ga dama. Amma billahi lazi la ilaha illa in mun ga tayi za mu ce tayi. A yanzu dai ba mu ga wani laifi ba. Duk wani mataki da wannan sojojin suke nan suna ɗauka alheri ne. Kuma 'yan Nijar na gani. Kuma kamar suna sauraron talakawa. Saboda da an faɗi abu ɗaya da an ce musu ga kukan talakawa, wallahi sai kaga sun ɗauki décision nan da nan. Sai kaga an ɗauki mataki nan da ba a da ba ne. Sai a ce on va voir, on va d'abord gérer, on va traiter le dossier, on va voir le dossier, on va voir dans quelle mesure ça va aller. Babu wata mesure, soji ba ya da mesure. Soji c'est du tic au tac. Soji hannu yake sa bisa takarda, takarda soji an hore shi ne du tic au tac, kayi ko kakka yi. Al'amarin takarda shi ya bata rayuwarmu. Wannan ababai da sojojin nan suka ɗauka da yawa ba su yi wani calcul ba. Idan suka shiga takarda su ce bari mu yi calcul, dala nawa za mu samu, asarar dala nawa za mu yi, santi nawa ne za a samu, bari mu gani, asusun Nijar nawa zai samu, bari mu gani kai minister nawa za ka samu. Su babu haka na fa. Su ba da sun shi kukan talakawa sai su ɗauki décision. Daga baya za a kawo musu takarda a ce musu to nan mun yi asara, nan mun yi asara, ba sai su ce y a pas de problème, on va gérer. Soji haka yake, on va gérer, talaka dai ya ji daɗi.
Amma civil bai ce on va gérer. Ah non, là, ça va pas parce que le budget du Niger, parce que le budget de l'État, ça va pas, on va perdre beaucoup, vraiment, ça va pas aller, on va pas, l'inflation. A ɗauko maka wani abu gashi nan wanda ba kamar shi ba. Wanga siminti da Tchiani ya rage ma kuɗi, inda da ne an rage kuɗin. Sai a diba a gani, bon, ça a coûté combien à Malbaza, à l'usine de Malbaza, un sac de ciment, ça a coûté combien? Bon, combien on va gagner? Combien ça va arriver? Combien? A shiga wani calcul na turanci. Billahi lazi la haka ne. Ni dan shi nake son al'amarin soji, wallahi ina son soji. Ni billahi lazi in ba dan da na tsufa ba, na tsufa ba ni iya sa rigar soji. Da na koma na yi soji a Nijar. Allah, saboda ba su san wani munafici ba. Soji in ya fito zai faɗi, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, kuma ribar ƙasa yake nema. Jama'a, kuna bisa Hausarmu TV, Sahara FM da Al'umma TV, filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka, ku biyo ni bisa kan shafi na ƙarshe. A kwanan nan, shekaran jiya, kun san filin Mu Lura Mu Gane ina tabo wato labarun AES. Saboda muna da shugaba na AES, shine shugaban ƙasar Mali, Général d'armée. Muna farin ciki saboda ina so in sanar da ku daga yau, shugaban ƙasar Mali, wato an ƙara masa galaba, ya zama général tarmamuwa guda biyar, général d'armée. Alhamdulillahi, ya cancanta. Shugaban AES, shugaban ƙungiyar AES a tsawon shekara ɗaya. Ya sadu da wani manzo na musamman na shugaban ƙasar Senegal, Diomaye Faye. Mutane da dama sukan yi murna su ce, ai shugaban ƙasar Senegal ya aiko wani manzo na musamman a wurin Assimi Goïta, Senegal kenan za su komowa ne ko kaka ne ko kaka ne. To wallahi ni dai a matsayina na ɗan gwagwarmaya na Afirka, ban ce ba wani, ba na murnar ganin wani manzon Senegal ya zo wurin Assimi Goïta bayan duk ababen da wannan ɗan yaron ya faɗi. Saboda mu lura mu gane, wannan yaran har gobe na faɗi, na ƙara na faɗi, har yanzu suna nan suna ɗaukan mu mai bisa ruwa. Menene za a aiko wani manzo na ƙasar Senegal bayan shi kan kansa shugaban ƙasar Senegal kin ya zo Mali ya tattauna da Assimi Goïta, kuma ya zo ya faɗi abin da yake nufi. Ya zo ya ce mana wai mu muka yi rashin kunya muka fita CEDEAO. Haka ya faɗi. Mu muka yi taurin kai. Ya aiko wani kuma a lokacin nan, kuma yanzu ya sake aiko wani. Wanda ma ya aiko wai wani manzo ne na musamman zuwa ga ƙasashen Sahel. L'envoyé spécial du président Bassirou Faye pour les pays du Sahel. Jama'a, mu lura mu gane. Menene yasa ya zo a yau? Menene yasa ya zo a yau? Dan saboda ta yi zafi a can. Wai ya zo ne wai ba dan ya zo ya komo AES ba ne ko a'a. Saboda kun san a Senegal ana nan ana shirin zaɓen majalisar dokoki wadda tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall yana nan zai zo, watakila zai ci. Ya zo ne wannan saboda wai a kawo goyon baya, a kama musu su ci waton zaɓen da za a yi a Senegal. Shi fa kenan fa. Ya zo yana magana a le président Assimi Goïta, le pays de l'AES, menene, menene, ya shiga dai wani turancin shi da yana ta faɗi. Dan ya nuna wai akwai wani goyon baya, mu kuma far muke kallon sa. Shirin zai yi tsawo jama'a, saboda ina da ƙarshen guda na CNSP, nan ma zan ɗauki lokaci. To, Afirka a yau ta zira ido ga AES saboda Ceton Afirka da rayuwar Afirka da 'yancin Afirka a yau, billahi lazi la ilaha illa huwa, suna nan ƙasashen nan guda uku na Afirka. AES na AES. Ƙasashen nan guda uku na AES, muna nan muna ababe wanda su ne waton tabbatar da 'yancin Afirka, wanda nan zuwa gaba zai zama tarihi, kuma ana nan ana yi. Kada mu saurari abin da wasu suke nan suna faɗi. Mu yau mu da ke ƙasashen waje muna gani. Kullum in na yi shiri ina gaya muku, kun san 'yan uwana abokai nawa gare mu na ƙasashen gwarawa? Yau mu ina farin ciki a taka in ce ni ɗan Nijar ne, ina cikin AES. In na gamu da ɗan Mali sai ce ma brother, ƙanina, ɗan uwana, mu ne AES, 'yan Burkina. Haka muke a nan. Yau mu ukun nan, duk wanda ya gamu da mu 'yan Afirka suna mamakin mu, sai su ga sun raɓo mu suna neman labari, wai ku wannan ƙasashen guda uku ya kuka yi wannan, ya ku, muna fatar mu ma mu zama haka, saboda su suna cikin bala'i, suna cikin mulkin mallaka, yawancinsu duka suna cikin mulkin mallaka. Jama'a, za ni ƙare shirin yadda na saba a kulliyomin nikan yi kira gare ku maza da mata waɗanda suka yarda da Allah ɗaya ne, wanda kuma suka yarda da cewa duk abin da Allah ya ce shi ne, abin da Allah ya tsaida shi ne. Mu ci gaba da gwagwarmaya ta kawo goyon baya ga ƙungiyar sojoji ta CNSP. Abin da sojojin nan suke nan suna yi yana ba da mamaki. Kun san kuma zan ba ku wani sirri. Sojin Nijar ba sa magana. Sojin Nijar ba sa fitowa talabijin su yi magana. Muna nuna muku, ana nuna muku kaɗan da abin da wato bulletin de sécurité yake ko? Ana kaɗan ake nuna muku kai. Billahi lazi la ilaha illa, abin da sojin Nijar suke nan suna yi a yau, idan muka gwada shi talabijin mamaki ne. Sojin Nijar ba sa magana. Ni na yi rayuwata da soji. Na yi yawo da soji cikin Sahara, billahi lazi, inda za ka ji tsoro ko kai wane ne. Wanda a yau bai ba soji daraja ba, bai yi yawo cikin Sahara, bai yi yawo cikin desert ba, da kuma wuraren yaƙi tare da soji. Ni na gani ne, na gani. Saboda shi ne da Tchiani ya komo bisa kan mulki a yau, na ga abin da soji suke yi, na komo ina babatu, ina ta dumi, ina magana. Mu ci gaba da goya musu baya. Kun san abin da suke a yau? Ku kuna nan cikin birnin Yamai, birnin Zinder, Agadas, Tawa da Zinder, Maradi da Diffa da sauransu da Dosso, kuna kwana, ku tashi lafiya, eh? Ku tafi boîte de nuit, ku yi ta rawa, eh? Ku huto da safe kuna wani ba cikin kasuwa, kuna tasha, kuna me ake ce mishi, fada, ana shayi, ana abin. Ba ku san abin da ake ba. An tsare komi da komi, mazaje na filin daga. Kuma ta kaka za ku ci jama'a mutanen nan ba za ku kama musu ba. Idan ba su fita suka tayi suka yi yaƙi suna cikin daji ba, cikin sahara da ko'ina, kun fito ku zo ku yi wannan bid'a da wani abin su. Ku ce mini kuma ni in na ida shiri na ba zan yi kira gare ku ba ku kawo goyon baya gare su. Nijar ba karamar ƙasa ba ce. Billahi lazi ba karamar ƙasa ba ce. Idan yau muna kwana lafiya, muna tashi lafiya, duk da abin da ake mana, ya kamata idan ka tashi da safe ka ga soji kan hanya, ka ga guard, ka gaida shi, ka mishi gaisuwar daraja, abin da yake so kenan. C'est tout, c'est très simple. Mu lura mu gane. Ku gafarce ni, shirin ya yi tsawo, ya cancanta. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, na gode ma da ka nuna mini ƙarshen wannan filin lafiya. Kuma na roƙe ka, ka bani tsawon rai ranar Laraba a cikin filina na Tokashi. Jama'a, mu huta lafiya. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.